Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 4. Zama ta yi akan gadonta hawa yana sulalowa a idonta. Ta share tana mai ɗaga kanta sama, sai dai tuno da iyayenta da ƙannanta da tai, sai kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Har ta gama kukan Umma bata kira ta ta fito ba, gashi ko wanka bata yi ba, kuma tana buƙatar yin haka. Awa ɗaya biyu shiru, har 5 Laila na cikin ɗaki tana zaune. Tana son fita amma ba ta son duk wani abu da za ta yi ta ɓata Umma rai, tunda dama ba son ta take yi ba. Balle kuma fitar tata ta haɗu ne da taɓa lafiyar Umma. Ko da aka idar da sallah azahar a nan hankalin Laila ya ƙara tashi domin tana son yin sallah ga kuma fitsari da ya matse ta. Ta zo bakin ƙofar su babu adadi da niyyar buɗewa, amma da zarar ta tuno da faɗan Umma sai ta koma ta zauna. Daga tsakar gida ta jiyo sallamar Aliyu, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Minti 2 da haka ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, hannunsa ɗauke da kula abinci, amma fuskarsa babu walwala. Dama tun kafin ya shigo ta tashi ta tsaya dalilin fitsarin da ya hana ta sakat. Sannu da dawowa, ta faɗi tana mai goge gumin fuskarta dalilin rashin wadatacciyar iska a ɗakin. Yauwa, kawai ya ce da ita ya fara cire jamfar jikinsa, ya ajiye ta akan kujera. Tana son tambayar shi me ya faru ya sa ya ɓata rai haka, amma fitsarin da ya matsa ta ya hana ta aikata hakan. Buta ta ɗauka ta fita zuwa ban ɗaki sannan ta haɗa da alaula ta fito. Akan idan ta yi sallah sai ta yi wanka. Tana shigowa ta samu Aliyu da kwanon abinci a gaban shi, amma bai ko taɓa ba. Ki yi sallah za mu yi magana, ya ce da ita yana mai rufe abincin. A hankali ta furta to, sannan ta tada kabara. Ko da ta idar, sai ji ta Aliyu na cewa Laila, menene ya faru tsakaninki da Umma yau? Yadda ya magana zaka sa ransa a ɓace yake. Na saka turaren wuta ne a ɗaki sai ta kira ni ta ce baka faɗa min cewa tana da asma ba ne? Ta ce in shiga ɗaki in zauna har sai ta kira ni kafin nan turaren ya gama fita. Kuma wallahi ban fita ba. Ina ta jira ta kira ni ne, shi yasa ko wanka ma ban yi ba. Aliyu ya rintse idon shi da ƙarfi, bakin shi na motsi a hankali. Can ya buɗe idon ya sauke su akan Laila, wacce daga yanayinta zaka gane bata san me yake faruwa ba a wannan lokacin. Alama tana cikin duhu akan komai. Laila ki yi haƙuri, har na fara kawo wasu wasi a kanki. Tashi ki je ki yi wankan sai mu ci abinci. Laila da bata gane komai ba ta ce wani abin ne? Dan Allah ka faɗa min. Sai ya girgiza mata kai ce je kiki wankan. Ki maza ki zo mu ci abinci. Ba musu ta tashi ta ɗebi ruwan da ke cikin randanta da ke bakin ɗakinta. Ta shiga ta yi wanka ta dawo ta shirya har da yin ƴar kwalliya. Sai a lokacin ta ji ta dawo cikin hayyacinta, don tunda take bata taɓa kaiwa har azahar bata yi wanka ba. Sana cin abincin ne yake mata hira cikin barkwanci. Can kuma ya ce da yadda Allah ba za mu zauna a gidan nan ba. Zan nemi aiki a wani garin in ɗauke ki mu tafi can, domin zaman gidan nan ba zai mana daɗi ba Laila. Ita dai gyaɗa kai kawai tai tana sauraron shi. Ɗazu da ka dawo na ga kamar ranka a ɓace yake. Shin ni ce na ɓata maka rai? Ta tambaye shi, don haka yana cikin zuciyarta bata manta ba. Babu komai Laila, ba komai. Ki ci abincin ki kin ji zinariyata. Da haka ya shashantar da zancen suka ci gaba da cin abincinsu cikin soyayya da ƙaunar juna. Wani abu da Laila bata sani ba shine, Aliyu na shigowa gida ya fara biya a ɗakin Umma. An same ku lafiya Umma? To lafiya dai za a ce, amma Aliyu ban san me muka yi wa matarka ba ta shige ɗaki ta kulle kanta ta ƙi buɗewa. Su gogon ka mata sun zo ganin ɗakin amarya, amma haka suka tafi yarinyar nan tana ciki. A gaban idonka ta nuna tana da ladabi. Kana saka ƙafa ka fita ta daina yi wa kowa magana. Shi ne ƙarshe ta kulle kanta a cikin ɗaki. Ni ban so ma in faɗa maka ba. Kar ka ce dama tun can ba son yarinyar nake yi ba, zan fara haɗa ku faɗa. Dama akan yau tare za su yi girkin rana da muna. To kaga bata fito ba, balle har ta ga yadda muke yin girkin namu. Ga abincin ku can a bakin ƙofa, ka shigar muku da shi. Kuma ban ce ka mata magana ba, ba na son ta kullace ni. Ta ƙarashe magana a numfashi ɗaya kamar wacce ta yi haddan magana. Ran Aliyu ya sosu da ya ji wannan abu da Laila ta aikata, shi yasa ya shigo ransa a ɓace. Amma ganinta da ya cikin zufa babu wanka balle kwalliya yasa ya fara wasu wasu magana ummansa. Ko da Lailan kuma ta faɗa mashi nata labarin ya gane manufar umman a kansu. Yana son mahaifiyarsa, yana kuma mata hidima. Ita ma hakan yake a gurinta, domin har Nazifi na cewa ta fi son Aliyu a kan shi, wanda kowa ma ya gane haka. Bai san me yasa wannan karan ta tsani abin da yake so ba. Lokacin da yake yaro yana cewa zai zama gwamnan Kano, yana tuna ita ce take ƙarfafa masa gwiwa, Tana kuma mishi addu'a cikar burinsa. Amma yau an waye gari Umma ba ta ƙauna abin da yake ƙauna. Gashi ta fara shiga tsakaninsa daga kwana ɗaya da aurensu. A ranar da daddare ma'auratan suka fara kwanciyarsu ta sunna, wanda suka yi hakan ne a takure, domin Nazifi da Muna suna kwance a rumfarsu wai zafi ya dame su. Ita ma Umma a rumfarta ta kwana, lokaci-lokaci kuma tana kunna rediyo. Gurin fita wanka sai da Aliyu ya da gaske sannan Laila ta yadda, domin har kuka tai, wai ba za ta iya fita ta tsallake su Umma sannan su jiyo ta tana wanka a ban ɗaki ba. Hakan ya sa Aliyu ya ji yana son ya bar gidan cikin gaggawa, saboda bayan ƙin da Umma ke nuna Laila, to gashi ya haɗu hada rashin sirri da suke da shi a matsayinsu na sabbin amare. Haka zaman gidan nasu ya kasance wanda sam Laila ba ta jin daɗinsa matuƙar Aliyu ya fita aiki. Tsakaninta da Muna kuwa ko gaisuwa baya haɗa su, Umma kuma komai nata Laila ce ke mata. Za ta iya kwala mata kira don ta miƙo mata wani abu da ke kan kwabad ɗinta, yayin da ita Umman kuma ke kwance akan gadonta. Idan akan aiki kaɗai abin ya tsaya, Laila ba za ta damu ba. Amma wasu maganganun da suke fitowa daga bakin Umma suna mata zafi a zuciya ba kaɗan ba. Umma na yawan alakanta Laila da zuwa gurin boka ko malam ta hanyar habaici. Ko kuma wata rana haka Umman za ta zauna da Muna a rumfarsu, suna hira ko labarin yadda Shuwa Arab ke asirce mazajensu su raba su da ‘'yan uwansu. Ranar da kunnenta ta ji Muna na ba Umma labari, wai Ummi, maman Laila, ita ta hana kishiyarta ta ba sake haihuwa. Kenan su ma magana ta iso wurinsu, kuma da alama sun yarda da haka. Watan su 5 da aure, Aliyu ya samu canjin gurin aiki. Dalilin buɗe sabon reshe da kamfaninsu na robobi a Kaduna garin gwamna. Muƙamin manajan kamfanin aka bashi bisa la'akari da ƙwazonsa da manyansa suka yi. Su Umma sun yi murna sosai da wannan ci gaba, amma Aliyu bai faɗa mata cewa zai ɗauki matarsa su bar Kano ba. Ya je Kaduna ya sati 2, ya gane yanayin aikinsa, ya kuma sami gidan da za su zauna. Sannan ya komo Kano da niyyar faɗa Umma akan washe gari zai juya Kaduna da Laila. Yarinyar nan ba haka ta barka ba Aliyu. A da kana son zama kusa da ni, amma yanzu na gane take-takenka. Neman hanyar da zaka nisanta kanka da ni kake. Haba Aliyu, ni ce fa mahaifiyarka. Faɗin Umma tana sharce hawaye domin ta tsani ta ji abin da zai nisanta ta da Aliyunta. Umma, kamfanin nan da kansa suka neman mun gurin zama, suka ce in ɗauko iyalina mu zauna zuwa gaba kafin na kaina. Kin ga kuma idan na tafi ni kaɗai zaman ba zai yi min daɗi ba. Kullum sai na yi ta faman siyan abinci, kuma ke ma kin san hakan ɓarnar kuɗi ne. Zan dinga zuwa duk bayan sati 3 kafin komai ya daidaita, kuma ba zan fasa muku aiki ba. Da kyar ya lallaɓa ta da kuma alƙawarin kowane sati 2 zai zo ya duba ta, sannan ta yadda. A ranar Aliyu da ƙannansa suka kwashe kayan ɗakin Laila aka saka a mota ta kama hanya. Katifa kaɗai suka bari, sai kuma wasu ƙananan abubuwa da za su iya sayan sababbi a can. Da la'asar ta je gidansu ta yi wa iyayenta sallama, sannan ta wuce gidan yayarta a Jidde bayan magariba tare da rakiyar Mas'ud, wanda yake manne da ita, idanunsa na tara hawaye. Kai Mas'ud, abin naka ya fara yawa. Da girman ka kake riƙe mata mayafi kana kuka? Shikenan sai ta bar mijinta ta zauna da kai? Cewar a Jidde wacce ta kula har wuya da halin Mas'ud. Kalti kenan, Laila ta faɗi ita ma tana tara hawaye a idanunta. In ba dole ba ai ba za ta so ta yi nisa da Mas'ud ba. Bayan Isha, Aliyu ya zo ya ɗauki Laila. A nan ne shi ma ya tabbatar da tsakanin ‘'yan uwan biyu shaƙuwa ce mai ƙarfi, domin daga Laila har Mas'ud ɗin kuka suke yi kace-kace. Ko iyayenta ba ta yi musu wannan kukan ba sai da ta zo rabuwa da ƙananta. Ya salam, Laila ke da zaki rarrashe shi ke ma kukan kike yi? Ki yi haƙuri ki hau mu tafi. Mas'ud in ku gashi kawo mashin ka koma gida. Aliyu ya miƙa masa ₦1 da sile 5. Amma Mas'ud da yake kuka yana riƙe da hannun Laila ko kallon shi bai yi ba. Sai da mijin Ajide ya dawo sannan ya riƙe Mas'ud ɗin, shi ma Aliyu ya ja Laila aka raba su suka tafi. Washe gari jikin Laila ba kuzari suka tafi tasha bayan sun yi sallama da 'yan gidan nasu. Kafin motarsa ta tashi ta hango Mas'ud tsaye yana waige-waige, yana sanye da rigar makaranta da alama gudu waye. Aiko ta kwala masa kira, ya zo gurinsu da saurinsa yana washe masa haƙwara. Har ka haƙura da kuka? Aliyu ya tsokane shi yana dariya. Me ya hana ka zama a makaranta? Shi ne tambayar da Laila ta fara mishi tana ɓata fuska. Kalti, da an yi hutu zan zo gidanki in yi hutu a can. Jiya baba ya ce zai banni in zo. Ya sanar mata ba tare da ya amsa mata tambayar ta ba. Ga kuma farin ciki kwance a fuskarsa. Fuskar Laila ta washe. Ta dube shi cikin son ƙanin nata ta ce dama ni ma na tambaye shi. Ka ce masa na gode da ya amince. Ka dinga karatu Mas'ud, ka kuma kula da Ummi da Safa da Marwa. Zan yi Kalti, Allah ya tsare muku hanya.
Da haka motarsa ta tashi suka gangara zuwa mafitar tashan. Mas'ud na ɗaga masa hannu. Gidan da suka samu gidan haya ne mai sashe biyu, kowane ɗaki biyu daban ɗaki, sai kuma ɗan ƙaramin madafi. Maƙwabtansu Idris da Asiya ma'aurata ne tare da 'ya'yansu biyu. Zaman gidan ba ƙaramin daɗi ya wasu Laila ba, domin sai a lokacin suka sake nuna junansu soyayya. Aliyu da yake jinsa kamar sabon ango da ƙyar yake fita aiki ba don ya so ba. Laila mai ɗauke da cikin wata 3 sosai take samun kula daga gurin mijinta. Sannan duk sati zai ɗauke ta ya kai ta gurin wayar tarho ta kira shagon babanta su gaisa. A nan ne take jin labarin mutanen gidansu. Sati 2 da dawowarsa Kaduna, Mas'ud ya zo musu hutu har na tsawon sati 3 kamar yadda baba ya musu alƙawari. Yana gama hutunsa ya koma Kano don ci gaba da karatunsa. Zaman Laila da Asiya matar Idris zama ne na fahimtar juna da kuma ƙawance. Sosai suke shiri, hatta mazajensu sun sani. Wai sai an zauna ake aminta da sirrin juna ko? To hakan ce ta kasance tsakanin waɗannan maƙwabta biyu. Duk wani sirri na Asiya Laila ta sani. Haka ita ma Asiya ta san na Laila, hatta zamanta da surukarta da tai. Sai dai Laila na mamakin yadda Asiya da Idris suke yawan faɗa, wanda ita da Aliyu ba su cika yin hakan ba. Akwai wata rana da Idris ya samu Aliyu yake faɗa masa matsalolin Asiya, har yana cewa wai zai ƙara mata kishiya. Aliyu ya ba shi haƙuri ya kuma sasanta su, tunda ya saba yin haka. Da dare yake faɗa Laila yadda suka yi da Idris, har magana aure da ya ce zai ƙara. Laila san bata ji daɗin hakan ba, don haka washe gari ta samu Asiya da zancen akan ko za ta gyara zamanta da Idris. Ita kuma Asiya wacce tsabar gigi cewa sai da ta tsinka diyar Tamari, wacce ta zo tana tambayar ta wani abu. Zai zo ya same ni, ba ni ya ce zai wa kishiya ba, wallahi sai na nuna masa ba a sabo da ni. Faɗan Asiya tana kumfar baki. Cikin Laila ya kaɗa sosai don Aliyu ya sha mata gargaɗin riƙe cikinta, musamman akan Asiya. Amma sai take ganin hakan a matsayin takura, har akan hakan suka yi faɗa sosai. Daga baya ya zo ya bata haƙuri, ya kuma daina mata maganar. To yanzu idan Asiya ta sami Idris ta faɗa mishi, shi ma ya zo ya sami Aliyu, ita kuma me zai faru da ita? Aliyu yana da haƙuri sosai, ita kanta ta yi masa wannan shaidar. Yana gudun ɓacin ranta, sannan ko laifi ta yi mishi idan bata bashi haƙuri ba, shi zai iya zuwa ya bata haƙurin, don kawai a zaman lafiya. Amma wannan karan ta san ta wuce geji. Ta masa laifi babba ta hanyar mai da zancensa inda zai iya tayar da husuma. Haƙuri ta shiga ba Asiya wacce da kyar ta haƙura, sannan hankalin Laila ya kwanta. Sai dai abin mamaki, ranar da daddare Aliyu na mata matsar kafa, dalilin cikinta da ya shiga watan haihuwa, ta je yana cewa ke kuma sai kika samu mata kika faɗa mata cewa mijinta zai ƙara aure ko? A take a lokacin cikinta ya murɗa, ta ji tana son shiga makewayi, sai dai bata nuna masa ba. Cikin kunya da tsoro ta sunkuya da kanta ƙasa, hawa yana taruwa a idanta. Daga baya ma sai ta fashe da kuka, dalilin Aliyu ya tsaya ya zuba mata ido yana jiran amsarta. Ni kika yi wa laifi, amma ke kike kuka. Na sha faɗa miki ba komai zaki gaya mutum ba dan kawai kuna zaune da shi. Wannan ne karo na farko da kika yi min haka, don haka zan bari ya wuce. Amma nan gaba kar ki sake min irin wannan gangancin. Idan ba za ki sulhu a tsakanin mata da miji ba, kar ki tunzura faɗan nasu. Kin ji ko? Ya ce da ita yana mai sauke hannayenta daga fuskarta wadda ta caɓe da hawaye. Na ga alama so kike ki zama uwar gulma, amma zan taka miki birki. Ya faɗi yana dariya yana mata cakulkuli. Tana dariya tana zillewa tana masa magiya ya bari, amma ya ƙi dainawa. Don Allah ka bari, ka bari na yi fitsari a zaune. Ta faɗi tana dariya dole irin na wanda ake yi wa cakulkuli. Da sauri ya dakata daga yin haka. Da gaske kuwa ruwa ne malala a inda take zaune. Wannan mai kaurin ba kamar fitsari ba. Ciwon da ta ji amara ta yasa suka gane me ke faruwa. A gurguje ya ɗauki kayan haihuwan da suka jima da adanawa suka tafi asibiti da rakiyar wata babbar mata, Mamayo, da ke bayan gidansu. Washe gari da asuba ta santalo yaron ta fari tas kyakkyawa kamar baban shi. Sai da aka gyara su sannan aka bari Aliyu ya samu ganin su. Ɗaukar yaron ya yana kallon shi bakin shi a washe, idanunsa na ƙyalli na tsantsar farin ciki. Ita dai Laila kallon shi kawai take tana murmushi, ganin yadda duk hankalinsa ya koma kan ɗan nashi. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya dube ta, fuskarsa ɗauke da tsantsan ƙauna, ya ce a watan Fabrairu na haɗu da ke Laila. Sannan shekara na zagayowa kika bani magajina a watan Fabrairu. Na gode Laila, kuma har gobe ina gode wa Allah da ya sa na je gurinki da niyyar gwada ki. Alhamdulillah. Washe gari a Jidda ta zo mata ta zauna har suna. Yaro ya ci sunan mahaifin Aliyu wato Rufa'i, suna kiransa da Abul Khair. Umma ma ta zo suna, ko da ta saka idanunta akan yaron ta ɗauki son duniya ta ɗora akan shi, domin kuwa shine jikanta na fari.
Sannan ga ƙarin sunan mijinta marigayi da aka saka masa. Bayan bikin suna da kwana 2 suka koma Kano wankan jego, aka bar Aliyu shi kaɗai cikin kewar iyalinsa. Bayan ta yi 40 ta dawo Kaduna suka buɗe sabon fegin soyayya. Haka rayuwa ta ci gaba da kasance musu cikin jin daɗi da ƙaunar juna. Shekaru 3 cif da haihuwar Abulkair, Laila ta ƙara haihuwar ɗiyarta mace, ita ma farasol kamar yayanta. Dan daga asibiti Aliyu ke cewa yarinya nan tana kama da Mas'ud, ita ma kuma ta yarda da hakan dan babu ta inda ta baro ƙanin nata. Umma na jiran ta ji an yi mata takwara, sai ji ta yi wai an yi wa mahaifiyar Laila. Wato yarinyar ta ci suna Falmata, amma za a dinga kiranta da Sabrin. Faɗin tashin hankalin da ta shiga har ba a magana. Ƙarshe tana kuka ta wayar hannu take faɗa Aliyu cewa ta sallama wa Laila shi. Da haka ta ajiye musu wayar abinsu ta koma gida. Dama a gurin Jafar mai wayar kuɗi take magana da Aliyu. Hankalin Aliyu bai kwanta da halin da ya saka ummarsa ba, don haka washe gari ya dira a Kano. Me zan ce wa mutane da ‘yan uwa da na faɗa cewa ni za ka yi wa takwara? Ka kunyata ni Aliyu, ka kunyata ni a cikin ‘yan uwana da kuma idan maƙiya. Laila ta shanye ka ta raba ni da kai Aliyu. Umma ta faɗi tana kuka sosai, wanda har cikin ransa Aliyu yake jin ɗaci. Umma ya gani na haihuwar Abulkair sunan babana aka saka. Shi ne na ce tunda na yi wa nawa ɗaya, ita ma zan mata wannan adalcin. Ki yi haƙuri, na yanke hukunci ba tare da na tuntuɓe ki ba. In Allah yadda yarana gaba ɗaya ke za ki zaɓi sunan da za a saka musu. Na miki wannan alƙawarin Umma. Tana share hawaye ta ce shikenan tunda ka fi ni baki. Ai ban isa in ce komai ba, sai abin da Lamla ta faɗa. Matsayin Laila daban, naki daban Umma. Har duniya ta naɗe ba zan taɓa samun kamar ki ba. Kar ki manta ke kaɗai kika rage min a duniya a mahaifana. Lailan ita kanta a ƙarƙashin ki take, tunda ni mijinta ma aljanna tana ƙarƙashin ƙafarki. Ina son ki ummata, kuma babu wanda nake so kamar ki. Wannan kalamai ya sa zuciyar Umma ta wanku fes, har ta yi fatan ina ma a gaban Lailan ya faɗi hakan, da ta fi yin farin ciki. Sabrin na da wata 7 kamfanin su Aliyu suka samu aikin kwangila a Jos. Da shi da mai gidansa Alhaji Atiku ne suka je garin Jos domin duba aikin da za a fara. Har Alhaji Atiku ya koma gida Kano, Aliyu yana nan a Jos, domin shi ke tsaye masa akan komai, yake kuma aika masa da rahotannin abubuwan da ke gudana. Satinsa 3 a Jos sai ya niyyar koma Kaduna, amma wani aiki ya bullo, dole shi ya haƙura ya zauna. Kwana 2 da haka ya je Kano ya kai wa Alhaji Atiku wasu takardu da zai duba. Daga nan gidansa ya sauka da niyyar washe gari zai wuce Kaduna. A daren ranar suka kwana da Umma suna hiran yaushe gamo, domin rabanta da shi kusan wata 2 kenan. Shi ma sakewa ya sosai yana bata labarin aikin da suke, har yana faɗa mata gidan da Alhaji Atiku ya bashi yau ɗin nan, wanda ke cikin Kano. Umma ta yi murna ƙwarai da ta ji cewa gida ne mai girma kuma wai za ta koma ciki. Idan kuma Laila ta zo Kano a nan za ta dinga sauka. Washe gari ya salama da mutanen Kano ya kama hanyar Kaduna cikin ɗokin ganin iyalinsa wanda ya wata 1 bai gani ba. Laila ce ke kaiwa da kawa tsakanin madafinta da kuma falonta, yayin da ta sa ake mata sabon fenti da Aliyu ya faɗa mata yau yana kan hanya. Suna gama fentin ko bushiya bai yi ba ta je ta jera kujeru da kwabet, sannan ta buɗe windo yadda iska za ta yi saurin busar da shi. A yadda Aliyu ya faɗa mata zai iya isowa bayan la'asar, amma kuma shiru har magariba ta gabato babu shi babu labarinsa. Ta yi wanka ta yi kwalliyarta ta kece raini ita da 'ya'yanta. Ga abincin da ta girka masa kala 2 a jere a sababbin tiran da ta saya masa. Abulkair tuni ya yi bacci a gefenta, amma Sabrin na cinyarta tana shan nono tana wasa da gashin mamanta, wanda aka yarfa mata kitso 'yan ƙananu suna kwance akan bayanta da kuma ƙirjinta. Kiran sallar magariba da aka fara ya sa ta tashi Abulkair. Zaunar da Sabrin ta kusa da shi, yana mata wasa, ita kuma ta shiga ban ɗaki yin alaula. Laila bata so ta wanke fuskarta ba, don ta yi wa Aliyu kwalliya ne na gani na faɗa. Bayan ta idar da sallah ne ta jiyo sallamarsa a waje. Ai da sauri ta cikin ɗakinta da gudu don gyara fuskarta. Bai shigo ba, hakan yasa ta dakata da shafa hodar da take, murna fal fuskarta tana tsammanin so yake ta fito ta yi masa oyoyo. Da sauri ta gama shafa hodar sannan ta sa jan baki da kuma kwalli, kana ta fito waje inda take jin muryar Abdul yana wasa da baban nashi. Sai dai maimakon ta ga Aliyunta, sai ta ga yayansa Nazifi ne yake riƙe da Abdul yana shafa kansa yayin da hawa yake tsiyaya a idanunsa. Gefensa kuma babanta ne tsaye yana kallon ta cike da tausayawa. Zuciyarta ta buga da ƙarfi domin ba ta yi tsammanin su za ta gani ba. Murmushi ta ƙaƙalo wanda ya bayyana haƙwaranta ta nufo baban nata tana musu iso. Sannun ku da zuwa baba, bismillah ku iso falo. Ta faɗi tana musu nuni da hanyar fala. Nazifi ne ya fara yin gaba, kana su ma suka bi bayansa. Cikin ɗaki Laila ta wuce ta ɗauko mayafinta, sannan ta ɓoye gashinta, Sanin cewa Nazifi ba muharraminta ba ne. Ko a da da suke zaune gida ɗaya ba ta bari yana ganin ta haka jiki babu lulluɓi. Da fara'ata ta ɗauko musu ruwan sanyin da ta tanadar wa Aliyu ta aje a gabansu tana murmushi, yayin da bakinta bai bar faɗin mamaki da kuma jin daɗi da ta yi da ganin su ba. Ganin da cikinsu ba mai murmushi ya sa ta sha jinin jikinta. Baba, me yake faruwa? Waye ba lafiya? Ummi ko Mas'ud? Ta tambaya a numfashi ɗaya tana kallon Nazifi mai ɗigar da hawaye. To, ga dukkan alamu dai yau Laila za ta ji baƙin labari. Zai wahala idan ba mai raba ce ta raba ba. Wai, ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.